Tunda matata ta samu ciki na daina son ta. Story time. Matata mun yi aure ne na soyayya, ina son ta sosai, sai dai kafin mu yi aure ina da wata budurwan da muke harka da ita. Kafin na auri matata, a gaskiya babu abin da ya taɓa haɗa ni da shi. Sannan bayan auren mu, soyayyan mu ya ci gaba. Duk da nakan ɗan kula wannan budurwar tawa da nake tare da ita kafin na auri matata. Amma kuma haka bai sa na daina jin son matata ko kuma ina ganin wani aibunta ba. Sai dai kuma bamu shekara ba matata ta samu ciki. Ni gaskiya haka bai yi min ba, domin na fi son matata sai mun more rayuwa, irin mun dai yi irin soyayyan nan sosai kafin nan ta samu ciki. Tunda matata ta samu wannan cikin, a gaskiya na ji bana son ta a raina. Duk iya ƙoƙarin da nake yi domin na ga na so ta, abin ya ci tura. Na yi ƙoƙari iya ƙoƙari, sai dai duk lokacin da na yi ƙoƙarin son ta sai dai in ƙara jin tsananta. Wani lokacin idan ina saduwa da ita, wallahi ina yi ne ina tunanin tsohuwar budurwata kafin nan na san ina yin wani abun da wata macen. In ba haka ba, a gaskiya sai dai in ji jikina ya sake. Sannan ma kafin nan ma na fara saduwa da ita, sai idan na yi tunanin wannan tsohuwar budurwar tawa. Domin tsohuwar budurwata akwai diri, komai gashi nan tana da shi, masha Allah. Ban ma san ya aka yi na ji ban aure ta ba, sai yanzu nake jin da na sani ban aure ta ba. Ga ta ita ma tsohuwar budurwata 'yar son rayuwa ce, tana da son harka, komai tsari na ya tafi daidai da nata. Ban san ya aka yi na auri matata ba, gashi yanzu ta zo ta samu ciki ba tare da mun more rayuwar mu ba. Ni kuma a yanzu gaskiya bana jin son ta a raina. Ku faɗa min ya zan yi? Shin na sanar da ita ne ko kuwa? Ina tunanin idan na sanar da ita ba za ta ji daɗi ba, domin matata tana so na sosai gaskiya. Ina ganin son da take min, wallahi ko kwatan shi bana mata shi. Abin ya kai ya kawo, kamar yadda na faɗa muku, idan ba na sa tunanin tsohuwar budurwata a raina ba ne, bana jin daɗin saduwa da matata. Ji nake kamar ina kwance da namiji ɗan uwana. Bana jin son ta, ina jin tsananta a raina fiye da tunaninku. Yanda nake faɗa muku, na san wasu za su gani kamar ko wasa ne, a'a, wannan ai ba shi da hankali ne. Amma har raina nake faɗan wannan abun. Kwata-kwata na rasa yanda zan yi, shi yasa na kawo wannan labarin nan. Don Allah ku bani shawara. Shin kuna ganin na sanar da ita cewa gaskiya a yanzu bana jin son ta, ko ma zan sadu da ita sai na yi tunanin tsohuwar budurwana? Sannan yanzu dai mun fara haɗuwa da tsohuwar budurwana. Komai yana wakana, ina jin daɗin harka da ita. Domin kuwa matana ta ita da babu duk ɗaya ne. Sannan ina tunanin bayan na faɗa wa matata abin da yake faruwa a zuciyana game da ita, shin na sanar da ita ina son na auri tsohuwar budurwana, ko kuma na ci gaba da saduwa da tsohuwar budurwana a ɓoye kamar yadda nake yi a yanzu? Amma gaskiya ni bana jin soyayyar matata a raina. Ya zan yi? Ku bani shawara. Zan kasance a comment. To jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Dama shi yasa ake cewa wasun ku maza da yawan ku kuna aure ne ba tare da ko kuna son mace ko kuma wani abun ba. Wani kawai don biyan buƙatar shi yake auren mace, wani kuma don yana so ne, wani kuma don sha'awa ne. To na tabbata a cikin ukun nan akwai ɗaya abin da ya sa ka auri matanka. Domin babu yanda za a yi a ce matanka daga samun ciki abin ka dinga murna ma kuma ka ce wai ka daina son ta. Wannan abun ba mai yiwuwa ba ne. Sai dai in da can ba son ta kake yi ba, kamar yadda ka faɗa a yanzu. Dama can dai ba son ta kake yi ba. Akwai wani abun da ya kai ka gurinta, ko sha'awa, ko kuma ka aure ta ne don wani biyan buƙatan ka wanda mu ba mu sani ba, ko kuma wani abu daban can, amma dama can ba son ta kake yi ba. Domin duk wani namijin da ya aure matan shi ta samu ciki, murna yake yi, domin kuwa wannan abu ne da ya faru ta hanyar sunna, halal ne, ba ɗan shege ba. Don haka wannan abun farin ciki ne. Sai dai kai an samu akasin haka. Game da tsohuwar budurwanka kuwa, ina gani idan har kana son ta kamar yadda ka faɗa a yanzu, gara ka auro ta ka kawo ta gida, ka haɗa su su zauna tare. In ya so kana kula wannan kana kula wancan. Dan ka dinga ɗauko wa kanka zunubai a waje, kana tafiya kana aikata zina, kana ɓata sunanka da sunan 'ya'yan da za ka haifa nan gaba. Abu na gaba kuma shine, a gaskiya zan baka shawaran kar ka faɗa wa matanka baka son condition ɗin da take ciki a yanzu. Idan baka faɗa mata abin da zai faranta mata rai ba, I don't think ya kamata ka faɗa mata abin da zai baƙanta mata rai. Farin ciki ya kamata ka sa ta, ba baƙin ciki ba.
It's better ka faɗa mata kana son ka ƙara aure than ka ce ba ka son ta, domin babu wata macen da za ta ji mijinta da take zaune da shi a gida, take ɗauke da cikin ɗan shi ko ‘yar shi, ya ce baya son ta. Allah ya sa mu dace. Shin jama'a, menene ra'ayinku? Ku faɗa mana a comment section. Zai kasance a nan kamar yadda ya faɗa. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Idan kina da labari ko kana da labari da kake son na bayar, za ka iya min magana ta DM ɗina a Instagram mai suna beautyboss280.